Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan rana, sannan kuma Allah ya sada mu da alherin da yake cikin wannan watan mai albarka. A yau za mu yi muku wani abu, amma a yau muna tare da Chef Fatima, ko kuma in ce Tee's Kitchen.
Yes.
Tee's Kitchen. I hope na faɗe shi daidai.
Kin faɗa.
To shikenan, na ga shuga, na ga abubuwa da dama. Menene za ki mana a yau?
To, assalamu alaikum. Yau zan nuna mana yadda za a yi strawberry pudding.
Okay.
Kaman a ce kunun strawberry kenan.
To.
Ko kunu ko koko.
Okay.
Yauwa, sai kuma za mu yi tuwon madara, amma ba irin normal tuwon madara da aka sani ba.
Okay.
Tuwon madara mai shape ɗin dabino. Kin san Ramadan.
Haka.
Eh, to insha Allah abin da za mu yi kenan.
To jama'a, yau kun gani za mu yi abin gayu. Za a yi mana tuwon madara amma mai shape ɗin dabino. Kada ku matsa ko ina, za mu fara girki. Sannan kuma kada ku manta jama'a, ku sa ido sosai saboda ku je ku yi shi a gida. So, da me za mu fara?
To yanzu za mu fara da pudding ɗinmu.
Okay.
Eh, za mu ɗauka, kin ga ingredients ɗin.
Eh.
Muna da strawberry ga yana.
Okay.
Sai wannan ma shi ne muka yayyanka. Wannan za mu yi sauce ɗin ne da shi wanda za mu ɗaura sama haka.
Okay.
Sai kuma wannan corn flour ne, shi kuma za mu yi thickening ɗin pudding ɗin da shi.
Okay.
So yanzu za mu fara blending strawberry ɗinmu.
To jama'a, za mu je mu dawo.
So kun san dama already mun riga mun wanke hannu. Kun san in za a fara abinci dole a tsaftace hannuwa.
Yes.
Kuma shi ma strawberry ɗin mun fidda dattin da ke ciki, mun wanke shi sosai. Yanzu shi ne za mu zuba, mu ɗan saka ruwa, sai mu yi blending ɗin shi.
Kin ce kunu.
Kunu.
Ban taɓa jin inda aka ce an yi kunun strawberry ba. Ana abubuwa da yawa ana sarrafa shi, but amma this is my first time da zan fara shan kunun strawberry.
Kin san yanzu season ɗin shi ne.
Okay.
To kuma ga Ramadan.
Yeah.
Kunun da muka sani dai tun da muka taso shine kullum daga kunun gyaɗa sai kunun menene ake cewa tsamiya irin dai wannan.
Eh.
So sai na yi tunani na ga ga strawberry, to ai shi ma ya kamata a ce an yi kunun shi.
Wow.
To kuma lafiya lau da na yi trying na ga ya fita.
Oh, ke ce kika ma ƙirƙiro?
Ni ce.
Wow.
To shine kawai sai na saka mashi strawberry pudding.
Okay.
Eh. So za mu yi trying aiki da ke.
Okay. Insha Allah.
Yawwa to. Ga nan mun yi blending.
Yayi.
Yayi yanda muke so.
Okay.
Kun gani. So yanzu nan kuma za mu zo mu kwaɓa madaran gari.
Eh. Okay.
Ga madaran nan.
Okay. To jama'a, wannan menene tuwon madaran ba irin wanda muka saba gani ba.
A'a, wannan.
Okay.
Za ka ɗibi madara daidai yanda kake so, amma in son samu dai a sa enough madara.
Okay.
Saboda kin ga yana da ɗan yawa.
Na gane.
Idan kaɗan ne kana iya saka madaranka kaɗan.
Kaɗan.
Eh. So yanzu za mu zo sai mu kwaɓa madaran.
Okay. Kullum sai mutum ya koyi wani sabon abu, musamman ta ɓangaren girki.
Sosai.
Musamman yanzu da muke da mutane da dama masu basira kamar irin ku da kuke ƙirƙiro abubuwa da dama.
Gaskiya kam.
Haka kawai zaki zauna sai ki ƙirƙiro abu.
To ai na fi son ni duk abin da zai yi challenging ɗina.
Yes.
Na fi son irin wannan recipes ɗin gaskiya.
Wow. A ƙara miki ruwa?
Ya isa.
Okay.
So yanzu wannan za mu ɗauka, za mu je mu ɗaura a kan wuta.
Ku biyo mu jama'a.
Yanzu mun ɗaura pot ɗinmu a tukunya.
Eh.
Za mu juya wannan madaran da muka dama.
Okay. Shi ne dai kunun strawberry.
Kunun strawberry, eh. So yanzu za
Ya ake cewa strawberry ne da Hausa?
Anya yana da suna.
Okay.
So yanzu za mu zuba sugar ɗinmu.
Okay.
Ya danganta da yadda kuke son sugar ɗin.
Eh.
Idan kuna so ya ɗan yi zaƙi-zaƙi, ku sa da ɗan yawa.
Eh.
Akwai kuma wanda ba sa Eh, to sai su ɗan saka kaɗan.
Ba sa son sugar. Na gane.
So yanzu za mu jujjuya har sugar ɗinmu yayi melting. Madaran yayi zafi.
Yayi zafi. Okay. Ok, sai an yi ta jujjuyawa har
Eh, za mu ɗan jujjuya saboda muna son sugar ɗinmu ya narke.
Ya shiga.
Eh, kafin mu zuba wannan ɗin da muka yi blending strawberry ɗin.
Okay. So za mu je mu dawo jama'a kafin madaran mu ya ɗan yi zafi, sannan za mu ci gaba. To jama'a, barkanmu dai da dawowa, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Fatima. Kada ku matsa fa, sannan ku zuba ido ku kalla, saboda wannan abun ko ni yanzu na fara gani. Sannan kuma zan zauna in kalla in koya in zo in maimaita. Idan kuka gwada wannan recipe ɗin, ku yi tagging ɗinta, ku yi tagging ɗina. Tea's Kitchen a Instagram, sai ku yi tagging ɗin page ɗina, sai mu ga waye ya yi daidai.
So yanzu sugar ɗinmu ya narke, madaranmu ya yi zafi. Za mu ɗauko wannan strawberry ɗin da muka yi blending, za mu zuba shi a ciki.
Oh wow.
Kin gani? Muna jujjuya shi.
Wow. Har ya canza kala.
Kin gani? Eh, so za mu ɗauko flavor ɗinmu. Shi ma na strawberry. Za mu zuba a ciki. Sai idan kina so ya ɗan ƙara color kaɗan, za ki iya zuba pink color. Amma kaɗan, idan kuma baki so ma ba sai kin saka ba.
Na gane. Ba sai ka saka ba.
Eh, ɗan kaɗan kawai, muna so ya yi ɗan ya ɗan ciza kaɗan, eh.
Ya ɗan yi colour ɗin. Okay.
So, za mu jujjuya shi.
Oh wow. Abu mai sauƙin yi ma. Kuma gashi lokacin strawberry ɗin ne. Ya kamata mu gwada shi wannan watan azumi. Ba wai kullum sai an yi kunun gyaɗa, kunun tsamiya, kunun ga sabo. Yawwa, amare.
Sabo fa.
Amare.
So za mu ci gaba da jujjuya shi. Kin ga ya fara kauri.
Ya fara kauri.
Eh, amma still za mu mun dama wannan corn starch ɗin nan ne da muka wannan.
Okay, saboda a ɗaure kunun.
Yawwa, za mu mun ɗan dama shi da ruwa, yanzu za mu ɗan zuba shi ciki.
Masha Allah. Okay. Kawai sai ki zauna sai ki ƙirƙiro abu.
So
Amma ya kika ya irin kin san kowa yana da dalilin shi me yasa yake so yayi, yana da hobby ɗin abubuwa. Ke menene ya ja ra'ayinki ki fara girki?
Ni gaskiya karambani. Kuma dai ina son harkar abincin saboda mun taso gidanmu irin ana har mazan gidanmu sun iya abinci.
Oh wow.
So za ki ga babanmu ma shi ma yana yi, mamanmu, so kowa yana da wannan passion ɗin.
Alhamdulillah.
To kuma ni sai ya haɗe min da karambani.
Sai kika fara ƙirƙiro naki.
Shi yasa kawai sai na fara ƙirƙiro nawa. So yanzu za mu ɗan zuba cornstarch ɗinmu muyi thickening ɗin shi kaɗan.
Na gane. Wow.
Za mu dafa shi har ya yi mana kaurin da muke so.
Okay. So kuma ya kika yi naming ɗin kununki?
Sai mu sauke.
Saboda na san mutane da yawa za su so su ji wani suna kika sawa kununki, saboda ke ce kika ƙirƙiro wannan kunun.
To ni dai kawai strawberry pudding na ce mashi. Ana iya cewa Tea's signature pudding ko?
Gaskiya ne.
Eh, tunda wannan signature ɗina ne. So bari mu duba mu gani.
Okay.
Za mu ɗan bari wannan ɗin ya ɗan dahu.
Ya ɗan shiga.
Eh, ya shiga.
Okay. Ya ma fara kauri.
Ga nan ya fara saboda cornstarch ɗin da muka yi su.
To jama'a, har yanzu dai muna nan muna girka kunun strawberry.
Strawberry.
Za mu je mu dawo jama'a.
Yanzu sauce ɗin ne za mu haɗa. Kin ga strawberry ɗinmu?
Eh.
So za mu juye shi a cikin pan ɗin.
Okay, sai yayi melting kenan.
Eh, za mu haɗa da sugar.
Oh.
Shi yasa a can ai kin ga sugar kaɗan muka saka.
Yes.
Ba mu cika ba.
To jama'a, kun dai ji. Kun dai gani da kanku.
Za mu sa sugar a sama. Kin gani?
What I love about azumi.
Sai ɗan ruwa kaɗan.
Okay. Za ka iya sarrafa abubuwa kala-kala da za ka iya ci kuma yayi maka daɗi.
Sosai.
Ya saka?
Eh, kaɗan yayi.
Okay. Yayi?
Eh. Haka za mu bar shi ya dahu.
Okay.
Har sai ya fara melting haka.
Kamar syrup kenan.
Eh, kamar syrup haka.
Okay. Wow.
Strawberry sauce ɗinmu ya zama ready.
Okay, sai Okay.
Za mu kashe wutar. Tare za a yi serving ɗinsu.
Okay.
Aka zuba kunu ɗin, sai a ɗaura sauce ɗin a sama.
Sai a ɗora shi a sama.
Eh.
Okay, to yanzu dama kin ce za mu yi To yanzu tuwon madara za mu yi.
Tuwon madara. Shine next. Eh.
Okay, to shikenan. To jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu yi tuwon madara. So yanzu mun kunna wuta.
Eh.
Okay.
To yanzu za mu fara zuba sugar.
Okay.
Ga yana mun sa half cup. Sai ruwa.
Okay.
Za mu fara dafa sugar ɗin ne. Kin san tuwon madara dama sai an fara Eh.
Sai an dafa sugar.
So za mu ɗan saka butter kaɗan.
Okay.
Ba wani da yawa ba, kamar teaspoon haka.
Okay.
Za mu jujjuya. Za mu ci gaba da juya shi sai ya narke, eh, sugar.
Sai ya shiga, sai ya Eh. Wow.
To bayan nan ma za mu zuba cocoa powder.
Okay.
Kin san chocolate flavor ne muke so mu yi.
Okay.
Kin san dabino ai kalan chocolate brown.
Kalan chocolate brown ne.
Eh. Ita. Yana.
Me yake baki wahala a girki?
Gaskiya ban iya cewa ga abin da yake bani wahala. Kawai dai sometimes aikin fulawa haka in ina yi, kin san yadda take.
Yana da wahala.
Za ta ɓata maka jiki, kuma ga tana yana taking time haka sosai wata sa'a.
Jiki. Na gane.
To shi dai ne kawai zan ce. Amma dai a harkan girki.
Na ga a page ɗinki kina shapes da yawa, kina irin su lemon, kina waye. Ya kika yi kawai kika yi deciding, okay, ke ga yanda ke kike so ki ga tuwon madaranki?
To daga dai trying haka, dama dai farko asali irin shapes ɗin nan da aka fara na heart, na star, to ni na fara yin shi.
Wow.
So sai na zo kuma bayan nan sai na fara flavors haka. Akwai wata ana ce mata Masa Republic.
Okay.
So ita ta fara cewa in zo in fara flavors mana.
Eh.
To ita ta ɗan encouraging ɗina a lokacin. To bayan nan kuma sai na zo kawai na fara irin su apple ne, ina ga haka ma na ɗan yi shape ɗin apple.
Oh. Nice.
To sai na ga mutane abin yana burge suna so.
Ni da kaina ya burge ni da na kalla page ɗinki.
So a haka ne kawai sai na ci gaba da yi. So wani abun ma za ki ga irin ana tura min ta DM ne a ce gashi ana so a yi challenging ɗina idan zan iya.
Okay.
So ni kuma da an faɗi haka, eh, zan Zan yi trying in gani, kuma ikon Allah da na yi trying so ɗaya za ki ga yayi.
Zai ki ce okay, zai ki yi. Alhamdulillah.
To yanzu gashi sugar ɗinmu ya yi melting.
Eh.
Za mu zuba madara.
What next?
Madara.
Yanzu jama'a za mu zuba madara. Okay.
To, ya madara.
Okay, sai a juya ko kuma?
Eh, za mu kwaɓa shi ne ai.
Okay.
Yawwa. Har sai ya haɗe. Wai, akwai zafi. To, gashi ya haɗe.
Wow. Sharp sharp ke.
Eh, yanzu za mu kashe wuta.
Okay.
Sai mu je mu juye shi.
Shikenan.
Eh.
To alhamdulillah.
A mat ɗinmu.
To jama'a, za mu je mu mulmule su mu fitar muku da dabino. Kada ku matsa ko ina jama'a, sannan kuma kada ku manta a account ɗinta a Instagram Tea's Kitchen, Sannan Tea's Kitchen 1, sannan kuma idan kuka gwada ku yi tagging ɗina, ku yi tagging ɗinta.
One.
To jama'a, za ku ga Sally ta shigo mana kicin, tana bayan kyamara, ta ce gaskiya ba za a barta a baya ba, tare da ita za mu zo mu mulmula dabino.
Tuwon dabinon madara.
Tuwon dabinon madara. To bismillah.
Tuwon madaran dabino dai. So mun wanke hannuwanmu. So yanzu za mu fara shape ɗin dabino ɗin. Kin gani? Za mu ɗiba kaɗan haka. Mu ɗan mulmula shi. To a haka haka. Sai mu fidda shape ɗin dabino.
Okay.
Misali.
Ni dai zan kalle ku.
Yadda dabino yake, kin ga ai kamar haka, shape ɗin shi yawanci yake.
Haka.
Za mu zo mu ɗan yi.
Eh, to kamar nawa dabinon.
Yawwa, eh, sai nan ki ɗan yi haka da shi sama.
Okay.
So nan za mu ɗan yi, muna so ya looking rough haka dai. Kaman ray. To za mu ɗan yi.
Bismillah.
Muna ɗan tsuntsunkulowa kaɗan kaɗan.
Ni dai jama'a zan dinga ɗaukan su.
To ga yi nan.
Okay.
Haka haka.
Kamar dai irin dabinon Najeriya ɗin nan.
Eh, yauwa, irin mai ƙarfi ƙarfin nan, ɗan Katsina, ɗan garin. Yauwa to.
Wow.
Kin ga ya fara fita ko?
Ni dai na taɓa siyan wani dabino haka yake.
Yawwa gashi. Yayi kuma Allah.
Kaga gaba ɗaya dabino ki kama kutare kutare yake. Amma wannan yayi kama da dabino.
To gashi nan ma za mu zo ai za mu ɗaura sama.
Okay.
Inda ɗan abun nan yake haka.
Hai Sali, dabinon nan naki. Anya.
To ni ce Tee's Kitchen.
Daidai. So, za ki yi baki ta
Bismillah, bismillah, ku yi dabinon nan. Mu za mu zo mu ci jama'a, zan gaya muku kuma yadda abin yake.
So yanzu mun gama fidda shape ɗin dabino ɗin.
Okay.
Za mu zo mu ɗan shashafe shi da cocoa powder.
Okay.
Don ya ida zama kamar real ɗin.
Real dabino.
Eh, real dabino.
A hakan ma yayi kama da dabino.
So ga yana.
Wow.
Shashafa. To kin gani.
Yeah.
Da haka za ki ce dabino ne. Kin gani? So za ki shafa?
Sali mai dabino.
Dama wannan dabinon ni na yi sa.
Ke kika yi shi ko?
To an fara fa kusan kiran sallar nan jama'a. Na tabbatar kuma jama'a yanzu suna nan sun san cewa za mu zo mu sha ruwa. So kada ku matsa, za mu je mu dawo, sannan kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan ku danna mana ƙararrawa. Da fatan kuma kun ɗau darasi, sannan kuma idan har za ku gwada wannan recipe kada ku manta ku yi tagging ɗinmu, sannan ku yi tagging ɗin Tee's Kitchen. Salamu.
Sarauniyar madara ta Najeriya.
To jama'a, kun dai gani da cokali. Yanzu za a zuba mana menene kika ce, sauce ko?
Sauce ɗin ne na strawberry da muka yi.
Okay.
So yanzu za mu yi garnishing da shi. Za mu sa shi a gefe.
Wai Sali, ba kina ɗaki ba, me ya fito da ke? Hai. Ke dai kawai Kin dai ji to bari mu ɗanɗana.
Ta zo ta yi buɗe baki.
Jama'a barkanmu da shan ruwa.
Barkanmu da shan ruwa, sannan kada ku manta a raba abinci idan akwai dama.
To ga dabino ba a fara ci ba. Yeah.
Okay. This is nice.
Alhamdulillah. Yayi? Kin kasa magana?
Ina ji? Kamar syrup. Kamar
Yogurt.
Yeah. This is good.
Kin
Yogurt ɗin nan na Saudi.
Yes.
Kin san yana da ɗan tsami-tsami haka.
It's good.
To shi yasa sai kika ji kaman yogurt.
It's good. Wallahi jama'a, just try it at home.
This one you can try at home.
And I'm sure it's healthy because obviously strawberry ne. Amma ya kamata ki ɗanɗana.
Zan sha, ku dai gama sha tukunna.
Masha Allah.
Ɗanɗana.
Kuma ba nauyi. Za ka sha ruwa ka je ka yi sallah. Ba wai ka cika cika ciki ka gama kuma sallah ma ya gagare ka. Kada mu manta. Mu guji abin da ba daidai ba.
Ga shi kuma daɗin shi.
Ga kuma dabino. A ƙa'ida fa da dabino ya kamata mu yi buɗe baki.
Kin san tun ɗazu? So nake na ɗanɗana wannan abin. Strawberry pudding.
So shi daɗin shi kin ga zaka iya shan shi da zafi kuma zaka iya shan shi da sanyi.
Da sanyi.
Sanyi.
Duk yadda kake so.
Ka saka a fridge kenan.
Ko a fridge eh zaka iya sakawa.
Ya zama yogurt.
Ni dai yayi daɗi.
To alhamdulillah. Ga dabino kuma.
Dabino ikon Allah. Okay. A iya mixing. Jama'a kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana comment, ku danna mana ƙararrawa, sannan ku rubuta mana a comment section idan har kun gwada wannan recipe ɗin. Amma I'm telling you, yayi daɗi. Barkanmu da shan ruwa.